Sauraro, barkanku da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar ma'aikatar waje ta Taiwan ta yi fatali da tsarin farko da China ta fitar akan matsayin tsibirin tun shekaru 20, wanda ya ayyana tsarin gwamnatoci biyu a ƙasa guda. Hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna gagarumar ɓarnar da aka yi wa Rasha a wani sansanin sojin sama da ke yankin Crimea. A Najeriya, ma'abota tafiye-tafiye ta jirgin sama na cikin tsaka mai wuya sakamakon tashin farashin tikiti babu ƙaƙƙautawa.
A da mukan hau jirgi mu yi tafiye-tafiyen mu, amma yanzu mutum ba zai iya ba, ba zai yiwu ba. Kuma ka bi hanyar ma, hanyar ba lafiya gare ta ba. Mai kuɗi da mai talakan kowa yana ji a jikinsa yanzu. Airport yanzu da an kaje mutum 100 suna hawa jirgi, yanzu ba ka sun samu mutum 30 ba.
Za kuma mu ji cewa ministan harkokin wajen Amurka ya isa Rwanda a wata ziyara ta musamman da aka daɗe ana jiran zuwansa. To waɗannan da ma wasu da dama za su zo muku a cikin shirin, amma sai na fara da karanto muku labaran duniya. Suna na Haruna Ibrahim Kakangi. Ma'aikatar waje ta Taiwan ta yi fatali da tsarin farko da China ta fitar akan matsayin tsibirin tun shekaru 20, wanda ya zayyana tsarin gwamnatoci biyu a ƙasa guda. Ma'aikatar ta ce takardar ta saba da abin da ke a ƙasa. Ta ce China tana amfani ne da ziyarar shugaban Majalisar Wakilan Amurka a na makon da ya gabata wajen sauya matsayin da tsibirin yake da shi domin tsangwamar mutanen Taiwan. China dai ta gudanar da atisayen soja na kwanaki a kusa da Taiwan. Da dai shugabar majalisar Nancy Pelosi ta ce Amurka ba za ta bari China ta mayar da Taiwan saniyar ware ba. Hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna yadda aka yi kaca-kaca da wani sansanin sojin sama da ke a yankin Crimea wanda ya sha lugudan bama-bamai a ranar Talata.
At least eight Russian warplanes appear to have been damaged or destroyed.
Wakilin BBC ya ce akalla za a iya ganin jiragen yaƙin Rasha guda takwas waɗanda aka lalata. An kuma ga alamun ramukan da bama-bamai suka yi a inda suka faɗa, yayin da wuta ta ƙone wani makeken fili. Ukraine ta nuna cewar ita ce ta yi wa Rasha wannan barna ba tare da ta bayyana yadda ta yi hakan ba daga wuri mai nisan sama da kilomita 150 daga bakin daga. Sai dai Rasha ta ɗora alhakin lamarin kan fashewar wani abu a wani wurin ajiye makamai, kuma ta musanta cewa an lalata wani wurin. Hukumar yaɗa labarai ta Koriya ta Arewa ta ce shugaban ƙasar Kim Jong-un ya bayyana cewa ƙasar ta ci galaba akan cutar corona, sannan ya bayar da umarnin cire duk wasu dokokin corona da aka kakaba a watan Mayu. Shugaban ya ce rayuka 70 da aka rasa sanadiyar cutar wani babban al'ajabi ne idan aka kwatanta da mummunar ɓarnar da cutar ta yi a sauran ƙasashen duniya.
Observers say official numbers of Pyongyang are unlikely to
Wakilin BBC ya ce masu nazari na cewar alƙaluma da gwamnatin ƙasar ta fitar ba lallai ne su kasance gaskiyar bayanai game da ɓarnar da cutar ta yi a ƙasar ba. Koriya ta Arewa dai ba ta aiwatar da wani tsari na rigakafin corona ba, inda ta dogara a kan gwaje da kuma magungunan gida. Yar uwar shugaba mai ƙarfin faɗa a ji a ƙasar ta ce hatta shugaban ya yi fama da cutar, inda ta ɗora alhakin ɓullar cutar a ƙasar akan takardun da Koriya ta Kudu ke harbawa zuwa cikin ƙasar, wani zargi da Koriya ta Kudun ta musanta. To labaran da yana zuwa muku ne daga nan sa. Gwamman mashahuran masana tattalin arziki na Amurka da ma duniya ne suka buƙaci shugaban Amurka Joe Biden da ya sakar ma babban bankin Afghanistan kuɗi dala biliyan 7 daga cikin kuɗaɗenta da Amurka ta riƙe. Masanan sun kuma buƙaci ƙasashen Birtaniya da Jamus da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da su ma su saki wasu ƙarin kuɗaɗen biliyan 2 da su ma suka riƙe. A wata takarda da suka rubuta, sun yi watsi da tayin da Amurka ta yi na sakin rabin kuɗaɗen. Sun kafa hujja da cewar kuɗaɗen mallakin Afghanistan ne halak malak, kuma a yanzu ƙasar na matuƙar buƙatar su, kasancewar kashi 70 cikin 100 na al'ummar ƙasar ba su iya biyan hatta ƙananan buƙatu na wajibi. Amurka da wasu ƙasashen duniya ne dai suka riƙe kuɗaɗen ƙasar ta Afghanistan bayan da Taliban ta karɓa iko da ƙasar a bara. Mali ta ce yawan sojojinta da aka kashe a harin da masu ikirarin jihadi suka kai a ranar Lahadi ya kai 42, sama da 17 kenan da aka ayyana a baya. Hakanan kuma hukumomin sun ce an raunata wasu dakarun guda 22, yayin da su kuma dakarun suka kashe 'yan bindiga 37 waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar IS. An kai harin ne dai a Tessit, wani gari da ke a yanki mai fama da rikici wanda ke iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Harin dai yana daga cikin mafi muni da aka kai kan dakarun ƙasar a cikin shekara 10 da ta kwashe tana yaƙi da masu ikirarin jihadi.
Dubban mazauna yankin ne suka tsere, yayin da aka yi kiyasin cewa mutane miliyan ne rikicin na Sahel ya tarwatsa daga muhallansu. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, yanzu kuma sai mu je ga rahotanni. Ministan harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Rwanda a wata ziyara ta musamman da aka daɗe ana jiran zuwansa. Ana sa ran yayin ziyarar zai tattauna kan batun zargin da ake yi na cewa Rwanda na baiwa 'yan tawayen M23 goyon baya da kuma batun Paul Rusesabagina. Ga rahoton da Mustapha Musa Kaita ya haɗa mana.
Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana cewa ana sa ran Mr. Blinken zai tattauna da jagorori a Rwanda da kuma shugabannin ƙungiyoyi masu zaman kansu kan wasu muhimman abubuwa. Haka kuma ana sa ran Mr. Blinken zai matsa lamba ga Kigali ta saki Paul Rusesabagina, wanda gwamnatin Amurka ta ce an tsare shi ba bisa ka'ida ba a Rwanda. A martanin da ya mayar a shafin Twitter dangane da matsin lambar, shugaba Paul Kagame na Rwanda ya ce duka waɗannan abubuwan ba abin damuwa ba ne, sakamakon akwai abubuwan da ba haka nan kawai suke aiki a ƙasar ba. An tura Rusesabagina zaman gidan yari na shekara 25 sakamakon samun sa da laifin ta'addanci. Mr. Blinken ya isa ƙasa a jiya Laraba da daddare daga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda hukumomin Congo suka buƙaci Amurka ta saka wa Rwanda takunkumi kan zargin tallafawa 'yan tawayen M23, waɗanda a halin yanzu ke da iko da arewacin lardin Kivu. Rwanda ta musanta ba ƙungiyar M23 goyon baya, haka kuma 'yan tawayen su ma sun sha watsi da zargin da ake yi na cewa suna samun goyon bayan dakarun Rwanda a wajen yaƙi. A yau ake sa ran Mr. Blinken zai kawo ƙarshen rangadin da yake yi, inda tun da farko ya fara zuwa Cambodia, sai ya wuce Philippines, sai kuma ya lula zuwa Afirka ta Kudu, daga nan kuma ya zarce Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda a hali yanzu kuma ya isa Rwanda.
An gaishe da Mustapha Musa Kaita da wannan rahoto. Muna mika muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda fasinjoji masu zirga-zirga ta jiragen sama ke ci gaba da kokawa sakamakon tashin tikitin jiragen babu kakkautawa. Hauhawar farashin na zuwa ne sanadiyyar ƙarancin man jiragen sama na Jet A1, ƙarancin kuɗin ƙasashen waje da sayan kaya masu nasaba da zirga-zirgar jiragen. Tsadar farashin dai ta tilastawa fasinjoji komawa bin hanyoyin mota. Sai dai kuma wata matsalar ita ce ta masu garkuwa da mutane waɗanda ke tare fasinjoji akan hanyoyin ƙasar. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Da yawa daga cikin 'yan Najeriya, hatta waɗanda ake kira matsakaitan masu hali, na cikin wani mawuyacin hali na ko dai yin tafiya ta kan hanya tare da.